Waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Dama kina da miji? Kike bibiyan mijin da zan aura?
Wace ce ke kuma ta ina kika shigo gidana?
Wrong question. Wannan ba shi da muhimmanci. Ba abin da ya kamata ki tambaye ni kenan ba. Abin da ya kamata ki tambaye ni, me ya kawo ni gidanki? Amma tun da shi ma ya gagara, na sawaƙe miki. Oh, dole ki bibiyan min miji. Tunda an gaji da zama a wannan shekararren gidan.
Baiwar Allah, dan Allah wace ce ke kuma ta ina kika shigo? Me ya kawo ki gidana? Dan Allah mijina yana nan, bana son abin da zai daga mai hankali.
Dama can kin san kike kina da miji? Kike bibiyan mijina? Sai an yi magana ku ce matan waje suna bibiyan mazajen ku. Bacin kuwa ku ke bibiyan samarin mutane a waje. Saboda kuna da hijabi da igiyan aure shi yasa ba a zargin ku? To wannan shine ka shaidina a gare ki. Idan kunne ya ji, zaman lafiya zai dawwama a cikin gidanki.
Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai.
Ummul Abiya, bayane me nake ji ne haka?
Hali ne in Allah bai hore ba, ko an
Eh wallahi waya ce nake yi.
Waya kuma?
samu rai bai huce ba.
Eh.
Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce.
To munafikin mata, wai kai Romeo ka biyo Juliet.
Me ya kawo ki nan gidan? Me ya kawo ki gidan mata aure?
Ko kuma in tambaye ka kai me ka zo yi a gidan mata aure? Ka shaidi na zo na yi mata. Wallahi idan ba ta rabu da kai ba. Idan ba ta rabu da kai ba. Kai ko kunya baka ji? Kana bibiyan mata aure har gidan mijinta? Gidanta na sunna?
To ai ke da ganin jirgin sama kin san yayi wa mota fintinkau. Wato kina kishi saboda kin ga ta fi ki komai ko?
Kai ka san ko kura ta faɗi, ta fi ƙarfin akuya ya zo kusa da ita. Ka kalle ni da kyau. Da me tafi ni? Kyau, zati, sura, babu abin da Allah ya rage ni da shi. Ka kalle ni da kyau.
To ina so in tabbatar miki da cewar ko ma dai menene duk wannan bibiyar ta da kike yi, wallahi hankali na ba zai taɓa dawowa kanki ba. Ƙara ki sani.
Ƙarya kake Wazir, wallahi kai nawa ne, kuma wallahi sai ka dawo gare ni.
Kanki ake ji.
Wallahi ƙarya kake, Wazir, wallahi kai nawa ne, wallahi sai ka dawo gare ni. Sai ka dawo gare ni wallahi.
Kinga, kawale ce take kiranki.
Zara ce.
Sura kuma ki je ki biya wa kawarki. A ki kulawa da miji, a banni yunwa ta kashe ni. Ana san halin ku mata kukan biya wa ƙawayenku, ku ƙyale mazajen ku da yunwa.
Kar ka damu, insha Allah yanzu zan gama. Zan zo in kula da mijina.
To Allah ya sa.
Don Allah ki ce mafarki nake yi. Ni fi na me na ɗauko ma kaina haka ne. Wallahi Zara, saura kaɗan zuciya na ta buga, saboda yanda na ji tana bugawa. Wannan wani irin tashi hankali ne.
Wai ba dai maganan Waziri ba ne?
To ai wannan tashi hankalin tafi na Wazir. Ba dan Allah ya kiyaye ba, saura kaɗan igiya aure na ya tsinke.
Menene kuma wannan karan?
Wace ce dai? Budurwar Wazir fa ta shigo har cikin gidana. Kuma ta min gargaɗi, ta min kashedi da in rabu da saurayinta. In ba haka ba sai ta ga bayan aure na mai ɗimbin tarihi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fina, wannan maganin ba na waya ba ne, gani nan zuwa gidan yanzu.
A'a, dan Allah kar ki zo. Ki bari sai ƙarfe 9:30 sannan ki zo. Da yanzu haka Abu Hanifa yana gidan nan. Na ma tsaya haɗa mai shayi ne na tsaya waya da ki.
To shikenan.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane ba.
I'm very sorry, my habibi. Kaji, I'm so sorry. Kaji, dan Allah ba na ce ka yi haƙuri.
Mata kenan, mata mata mutanenmu. Sai su ɓoye wa mijinsu damuwarsu su kuma bayyana wa ƙawayensu. Allah ya kyauta. Mai mai, kada ki manta cewar auren soyayya muka yi da ke. Kina so na, ina son ki. Baki da wani abokin shawara da ya wuce ni. Haka zalika, ni ma bani da abokin shawara da ya wuce ke. Ke ce sirrina, ni ma ni ne sirrinki. Babu wani abu da kike ɓoye mun ko kuma muke ɓoye wa juna. Asali ma ni da ke ba mu taɓa samun saɓani ba. Sai akan shigar kawai da kike yi idan za ki fita. Ki kasa gane cewar a yanzu fa ke matar aure ce ba budurwa ba. Amma haka na haƙura saboda tsananin zallar ƙaunar da nake miki. Na yarda da ke, kuma na yarda da tarbiyyarki. Na san babu yadda za a yi ki yi wasa da amanar da na baki na kula da kanki, kare mutuncinki da martabarki a matsayinki na 'ya mace kuma matar aure. Kawai gani na yi ya kamata na nusar da ke haƙƙin da ya rataya a kanki da kuma ni.
Ina roƙon Allah ya ɗauke zunubai a tsakaninmu. Haka ne, na san ka yarda da ni, kuma insha Allahu ba zan taɓa baka kunya ba. Amma me yasa ka min irin wannan tunatarwa?
Kai, ashe haka lokaci ya ja? Hello, Mustapha. Da Allah ka yi haƙuri, ga ni nan fitowa yanzu yanzu nan insha Allah. Okay, it's alright, it's alright. It's alright. Umma Abiha, I'm so sorry. Yau ba zan samu daman breakfast a gida ba, kin ga lokaci na ya ƙure, dole haka zan tashi in tafi, gashi na an fara kirana. Ya ja haka.
To amma fa na fa riga fa na gama haɗa maka komai.
I'm sorry, okay? Ki haƙuri, kar ki damu, lokaci in na tsaya karyawa, time ɗin zai tafi zai ja. I'm so sorry, okay?
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane ba.
Albarka.
Razani da tsoro ko kuma damuwa.
Me ya kawo ka gidana? Me ka zo yi? Ya ma aka yi ka san gidan nan?
Irin wannan jerin tambayoyi haka? Fina, daga ciki wanne zan amsa miki?
Duka, duka nake so ka amsa min saboda ba ni da wani alaka tsakanina da kai.
Haba Fina, ya kike daga murya? Kuma banda ke irin wannan jerin tambayoyi haka daga ciki wanne kike so in amsa miki?
Assalamu alaikum.
Gashi nan shine wallahi.
Malam, wai kai wani irin mahaukaci ne? Ta ce maka ita matar aure ce, ita matar aure ce, amma da yake kai kunnen ƙashi ne da kai kana biyo ta.
Tabbas ni majnun ne, amma majnunin ko kuma ina so ki sani da zuciyata da tata tamkar magana ɗisi ne, amma na suke da juna ba sa rabuwa. Lokacin da na fara santa, ban san cewar ita mata aure ba ce ba. Kuma ina son tambaye ki, na san ke budurwa ce, da ke da ita menene ya bambanta? Ki kalle ta da kyau, da me kika fita? Dan haka ni a wurina ba mata aure ba ce.
Laifin waye na ‘ya'ya ko
Ko da mata aure ce ita, wallahi sai dai ta aure maza biyu.
Amma wallahi ka cuce ni. Kai wani irin mahaukaci ne, ina ka taɓa ganin mace ɗaya ta auri maza biyu? Don Allah ka fita ka bar mana gida.
Eh, zan fita. Amma idan na fita, wallahi ki sani zan dawo.
Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce.
To ya tafi, ki daina kukan haka.
Haba Zara, wani irin laifi na aikata da na cancanci irin wannan hukuncin?
Baki aikata komai ba. Ki ɗauki wannan a matsayin jarabawa.
Waye shi? Me ya kawo shi gurina? Kuma waye ya biya shi ya zo ya yi min haka? Waɗannan tambayoyin ya kamata in yi masa, amma zuciyata ta kasa jure tsayuwa da shi. Ina son in san amsan tambayoyin nan. Ina son in sake ganin shi.
Ganin shi babu abin da zai haifar maki face tashin hankali. Domin mutum irin Wazir mutuwa ce kaɗai ta dace da shi.
A'a Zara, kar mu mishi fatan mutuwa. Ba zan so ya mutu akan wannan tsarin da yake kai ba.
To ko kina son shi ne?
Zara, kin ko san abin da kike cewa? Ina son shi fa kika ce Zara. In kai Abu Hanifa ina? Duk duniya babu wanda nake so sama da mijina da kuma ƴaƴana, sai kuma iyayena. Dan Allah Zara mu bar wannan zancen. Ina son in ƙara ganin shi domin in bambance abubuwan da zuciyata take saƙa min game da shi.
Menene haka zaki shigo min? Me ya shigo da ke nan gurin? Ko nan ma tijara kika zo ki min a ofis ɗina?
Wallahi kaka sake ka ɗaga min murya Wazir, in ba ka ba zan tona maka asiri.
To, ina so ki sani duk Duk bala'inki wallahi ko me zaki, wannan ba zai sa in canja ra'ayina akan abin da na kudurta a zuciyata ba.
Kamar so ya makantar da kai kuma ya doɗe maka kunnuwa da har kake bibiyan mata aure. To ina so ka sani, na zo ne akan na ceto ka daga cikin halin da kake so ka jefa kanka.
Ke wallahi ina mai tabbatar miki ba dan daɗi ba, na rantsi da Allah da tankin kamfanin nan. Domin kuwa ba zan ci gaba da mu'amala da mutumin da yake ƙoƙarin ganin ƙarshen rayuwata ba ko tarwatsa rayuwata ba. Ke in wata ce ma take min wannan abin, wallahi da ba wannan labarin ake yi ba.
Wow, ashe na zame maka ƙadangariyar bakin su.
Ke saurare ni da kyau. Kin san me ake cewa kuɗi? To kuɗi za su yi aiki a kan. Ina mai tabbatar miki. Kuma daɗin abin ayi ba da iskanci nake neman ta ba. Aurenta nake son in yi. Don haka zan yi duk yadda zan yi wallahi wajen ganin na mallake ta. Kuma ba wanda ya isa ya stop ɗina.
To ka sani, Wazir, wallahi tallahi ba zan taɓa barin ka kai mu'amala da mata aure ba. Mata aure? Ka san darajar mata aure kuwa? Shin ko so kake ka wada ga halaka ne? Wow, wow, wow! Go for yourself. To ina so ka sani ƙarya kake. Wallahi kayi kaɗan. Ina so ka sani. Kuma ka buɗe kunnuwanka ka ji ni. Kakka ce ban gaya maka ba. Wallahi tallahi Wazir, idan ka ƙara ɗaga min murya, sai na tona maka asiri.
To ki tona mana, ki tona na ce, ki tona in dai kin isa ke 'yar halacci. Kawai na fuskanci ki fito fili ki gaya min cewar tsohon talaucin ki ne ya motsa miki kike so na yi miki maganin sa, kin zo kina taya mutane fiƙa. Wallahi na rantsi da Allah wannan yarinyar ba dan daɗi ba tun da ba kamfanin nan wallahi. Kai bar ma sai na samu daɗin wallahi.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya gajiya ne? Alhamdulillah. Kujeru dai sun yi kyau ko? A ai alhamdulillah, ba wai alfahari ba. Gaskiya mu dai nan in dai kujera ce in aka yi maka ita, to in Allah da zaka ga cewar kamar ta waje. A ƙwarai kuwa gaskiya ne. To alhamdulillah. Eh. To ba matsala.
Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni waye bai gane ba.
Bari zan kira ka, zan kira ka. Yusra.
Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba.
Wai ke nake gani kuwa? Yau ke ce a wajena? Kai. Amma na yi mamaki.
Tarbiya komai mai tushe ce, halayya agun wasu dai gado ce.
Ki yi magana mana. Yanzu me kike so in kawo miki? Me kike so in kawo miki? Wannan fa murmushin naki zai iya sawa zuciyata ta yi bindiga ta fashe fa. Ki yi magana mana. Ki yi magana. Ha?
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane
Wai ba Yusra na gani a nan gurin? Ha? Abin da mamaki. Na ganta tana zaune a nan amma kuma na neme ta na rasa? Kai. Kai. Abin da mamaki fa. Ha. Ha. Gaskiya wannan
Wannan tsari samsam bai dace ba.
ko mafarki ne da ya kamata ya zama gaskiya.
Me ke nuni waye bai gane ba.
Gani ga ki kina zaune?
Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu
Ai dama abin da yasa na kirawo ka, saboda na je na ga katanga ta an shafa min jan fenti. Shi sa na ce to bari in kirawo ka in ji dalili.
To Alhaji, ai dole mu shafa maka fenti. Mun kawo maka notice baka zo office ba. Shi yasa kuma kwana 3 muke bayarwa. Yayi yawa mu baka sati ɗaya, shi yasa muka shafa ma fenti.
To a yanzu dai abin da za a yi, tunda ka zo gashi. Ni ka ga ina da uzurrukan da yawan da ba za su bani damar zuwa ofis ɗinku ba.
Zuwanka ofis shine yafi sauƙi, saboda shafa fenti ba wai yana nuna za a rushe maka gida
Eh, na shigo layin dai da kika faɗa min.
bane ba, a'a. Za ka zo ne ka kawo plan ɗinka.
Eh, akwai mai baƙin gate da fulawoyi, sannan akwai wani kuma mai baƙin gate normal.
Alhaji, na ce za ka kawo plan ɗinka ne, sai mu duba mu ga abin da za ka yi a wajen ya cancanta.
Na'am, ina jin ka. Eh.
In ya cancanta sai a baka approval, ba wani abu ne mai wahala ba.
To shikenan.
Yawwa, shine dai kawai.
Ba matsala, insha Allah zan zo har ofishin naku.
To ba matsala.
Sai in zo mu gama magana.
To shikenan, ba matsala.
Na gode. Na gode.
Sai ka zo.
Sauka lafiya.
Ok, wani mai baƙin gate akwai fulawoyi a saman shi ko? Ta hannun dama na. Ok, na gane.
Kamar yarinyar nan na gani, anya ba kuwa gizo take min ba. Kai, ai ba gizo ba ne ba. Inda na ji tana magana kuma gashi ta shiga cikin gidan nan. Bari in duba in gani.
Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce. Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane ba.
Yayi Wazir.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye, in an tantance waye ba zai gane ba.
Wow! Gaskiya Minal shi uma ce. Wallahi Minal digiri ne da ita a bari.
Wallahi na gaya ma yarinyar nan na rasa yadda zan yi da ita saboda ta zama min karfan kafa. Nema nake yi yadda zan yi yarinyar nan, na rasa yadda zan yi wallahi in yaki ce.
Ai wallahi ko kan girgiji ta zanyo ma sai mun balle ta daga jikinta. Haba! What is this? Ni na kasa gane ma yadda aka hayyaje kuke rayuwa da ita a kamfani guda, ƙarƙashin inuwa guda, bayan kuma ga dukkanin waɗannan abubuwan da take bijiro da su. Haba! Daddy.
Idan daɗi ya dawo ya tabbatar da cewar ba ta kamfanin nan, na tabbata sai mun samu gagarumin matsala ni da shi.
Wai wace ce ita a wajen daji ne?
Amana ce a gurin daɗi.
Ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce.
Bismillah. Dadi, ga ƙawata.
Sannan ki ko?
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ƙawata ce.
So ba matsala. A Nafisa, je ki gaya umman ki cewar ta duba min takardun nan. So da su nake so zan fita. So ta duba su a tsanaki, in ta same su da wuri to ta baki ki kawo min, in kuma bata samu ba ta duba su a tsanaki.
Ina zuwa.
Yawwa.
Ina zuwa.
‘Yan mata, kin gane ni ko?
Na gane kamar.
Ikon Allah, kuma sai yanzu gashi kin shigo ko mata ga ki tare da ‘yata.
Amma a wancan lokacin da na ce maka baba, ai kin ansar babanka.
Gaskiya ne, a wancan time ɗin ai ba kya tare da ‘yata. Kuma sai kina tare da ‘yata ne za ki kira wani a matsayin baba na amsa. Amma yanzu tsakanin ni da ke muka kaɗaita, ba baba sunana ba. Kin gane? Yanzu yanda za a yi kafin ta dawo, saka min lambar ki.
Namba ta kuma?
Akwai matsala ne? Ina ganin ai babu matsala. Ko haramun ne, ko kuma na gaya miki wata kalma ce wacce ta saba wa shari'a. Ba laifi ba ne ba dan kina ƙawar ƴata na aure ki ba.
Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni wani bai gane ba.
Yawwa, good girl.
Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu.
Wa alaikum salam.
Ta ce tana haɗawa za ta kawo.
To shikenan.
Yanzu za mu je na raka ta.
To za ki raka ta? So ki je ki duba mota, ki dan duba wajen dashboard. Za ki ga dan wani sako, ki ɗauka sai ki bata ko? Kada ya har kin raka ta, amma dai ki iya kawai ki raka ta, kin bata ta hau abin hawa kuwa?
Kai Daddy, gidansu da nisa can fa, gurin Fotora ne fa, tafiyan kusan awa 1.
Gaskiya dai san jiki ne da ki. Yanzu nan da can shine kawai zaki ce da nisa? Ki dai gaskiya dai kina da san jiki. To shikenan. A ina kika santa?
Daddy, 'yan makarantar mu ce, kuma ƙawata ce, tare muka yi karatu.
Makarantar ku primary ko secondary?
Primary da secondary.
Duk gaba ɗaya? To yar gidan waye?
Babansu wani malami ne.
Malami. Allah sarki. To kuma sai babanki ya zama ba malami ba.
Kai ma malami ne kuma ustaz.
A ni ba ustaz ba ce ba, ke ce ustaziya. To alhamdulillah, abin da nake so da ke. Dama har kullum ina miki nasiha akan cewar duk ƙawayen da zaki ki dinga yin ƙawaye na gari.
Insha Allah.
Yawwa, wannan shi zai nuna min cewar kin biya ni tarbiyyar da na baki. Kuma shi ne zai nuna cewar tabbas kina jin abin da nake gaya miki. Kina bi sau da ƙafa.
Insha Allah, Daddy.
Yawwa, akwai wata matsala ne?
A'a Daddy, sai dai addu'a. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin, my sweet daughter. Ba komai, na gode.
Wannan tsari samsam bai dace ba. Me ke nuni wani bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce. Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In An tantance waye ba zai gane ba.
Ina ma mai ta shiga? Ba ta ɗaki kuma ba ta nan?
Wannan tsari samsam bai dace ba.
Wai kai don Allah wani irin mahaukaci ne, baka san dare yayi ba ne kake kira na a waya? To yanzu ai ka ji ko sai da safe. Shikenan, idan na furta hakan a gare ka zaka rabu da ni? Shikenan, ina son ka, shikenan hakan ya ishe ka. Na shiga uku.
Bai gane ba hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce. Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Ina ma mai ta shiga? Ba ta ɗaki kuma ba ta nan?
Wannan tsari samsam bai dace ba.
Wai kai don Allah wani irin mahaukaci ne, baka san dare yayi ba ne kake kira na a waya? To yanzu ai ka ji ko sai da safe. Shikenan, idan na furta hakan a gare ka zaka rabu da ni? Shikenan, ina son ka, shikenan hakan ya ishe ka. Na shiga uku.
Wannan tsari samsam bai dace ba.
Ashe kina nan lungu da saƙo har toilet ba inda ban duba ba ko zan ganki, amma ashe kina nan ma ni kwata-kwata ban sani ba.
Eh wallahi dama mantawa ne ban sa sakata a kofan falon nan ba, sai da na kwanta na tuna.
Ki ce awon ganin muka kwana. To banda yadda ai sai a shigo a sace mu ba wanda ya sani a ciki.
Gaskiya dai da irin wannan baccin naka ne tsaf za a tafi da ni baka sani ba.
Haba haba, sai ka ce wani mai baccin mutuwa, duk motsin da kike ina jinki kawai na ƙyale ki.
Ka ce ka ji motsina.
Kwarai kuwa.
Amma dai ina fata baka ji sanda na fito ba.
Ai duk abin da kika yi ba abin da ban ji ba, har sanda kika sa sakata ma sai da na ji.
Kaji mutumin da yake kwanciya ya bacci har a sace shi ma bai sani ba, wai shine yake cewa ya ji sanda na fita.
To shikenan tunda baki yadda ba.
Ni ko na yadda, gwara dai ka je kai sallar nafila tunda ka riga ka tashi.
Akwai matsala Fina. Munir.
Na shiga uku. Shikenan yanzu aure na ya mutu? Na saba ma wanda nake numfashi domin shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya da zubar da hawaye haka? Tun kan na sanar da ke yadda muka yi da shi.
Me za ki gaya min bayan na san cewa ba za ki taɓa mai ƙarya ba, saboda baki saba mai ƙarya ba.
Ban faɗa mishi komai ba. Sai dai da dukkan alamu zai zurfafa bincike. Domin a cewar shi damuwanki damuwansa ce.
Laifin waye na 'ya'ya ko
Amma me yasa ba za ki sanar da shi abin da ke faruwa ba? Ƙila ya kawo ƙarshen wannan barazanan.
Ta ina zan fara? Me zan gaya mai?
Kin saba faɗa mishi damuwanki tun kan ya zama mallakinki. Me yasa yanzu ba za ki iya faɗa mishi ba?
Wannan lamarin babba ne, domin ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwan shi. Na fi kowa sanin wane ne Habu Hanifa. Ban shirya rabuwa da shi ba, Zara.
Kenan har yanzu Wazir na zuciyanki?
Ta isa ta amsa wannan tambayan? Wace ce ita? Ta ma isa ta ansa wannan tambayan? Wutsiyar ragumi ta yi wa yaro rata wallahi. Bakin rijiya ba wajen wasan makaho ba ne.
Miran! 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 Yawa, ina Miran ne ta yi?
Mai gida, ban sani ba.
Kuma ta zo ofis?
Eh, ta zo, sai ta shiga cikin ofis ɗinta, daga nan kuma sai ta fito cikin fushi ta yi fitanta.
Cikin fushi kuma?
Eh.
Ba damuwa, shi ko ma ci gaba da aikinka.
Ok, to shi kenan.
To yarinyar ne ina ta? To yarinyar ne ina tafi kenan? Ba damuwa. Ni dai za ta yi min abin da nake so, za ta yi aiki a ƙarƙashin wannan kamfanin. Za ta zo a kan kari, ba ta ba da matsala. Eh, it's okay, I ta je inda za ta je. Ko dai ba zan lamunci.
Laifin waye na 'ya'ya ko kwa iyaye in an tantance.
Dalla malama dakata can. Ke wace ce da zaki shigo mutane gida ko sallama babu sai ka ce a club?
Ki ziga gwaiwa ta hauƙaya. Da dukkan alamu ke ce kika ziga ta ta shiga gonan da ba tata ba. Ƙwarai kuwa, saboda ga rashin gaskiya ɓaro-ɓaro a jikinki. To ki sani, tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa ke duka. To a wannan karan har da ke kanwa uwar gani abin zai sha.
Ki yake a lokacin da nake miki gargaɗi? Ina hankalinki yake a lokacin da nake miki kashedi? Tunanin me kike a lokacin da na ce miki idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira? Sai yanzu hankalinki ya dawo jikinki a lokacin da bakin alkalami ya riga ya bushe? To laifin waye? To zan tafi. Zan bakki cikin fargaba da tashin hankali har iya ƙarshen rayuwarki. Ba zan taɓa barinki cikin kwanciyar hankali ba, tunda haka kika zaɓa wa kanki.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Na ce yau yana ciki?
Eh, yana ciki. Amma fa na ga kamar akwai fushi a tattare da fuskan shi.
Me ya faru kuma?
Eh.
Amma to, kai me ka fahimta dangane da wannan lamarin?
Amma dai ki je ki same shi.
To shi na bari in je in same.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Ah, Minal, lafiya kika shigo kina min dube-dube? In ce da lafiya dai ko?
Wallahi lafiya lau, ina kwana.
Lafiya ƙalau.
In dawo lafiya? Dama an ce kana nema na.
Yawwa. Masha Allah. Dama ba wani abu ne ba. So nake dama in ji dalilin da yasa kin fita kwana 2 ba kya zo office, sannan biki ba da wani concrete excuse ba.
Allah sarki, wallahi na so na kira ka ta waya na gaya maka, kuma Allah bai hukunta ba. Wallahi na je banki ne.
Ke banki? To me kika je kika yi a banki bayan kuma na san a cikin lokata kuɗin kamfani suna nan da ya kamata a ce an kai su ba a kai su?
Ok, da yake aikin kaina ne ya kai ni, ba na office ba.
Alright, dama shikenan.
Ok, insha Allah.
Anyway, so ba damuwa. Amma dai next time idan zaki fita, please ki riƙa sanar da kwamiti na office.
Allah sarki mamana, ina kewanki matuƙa. Allah ma ya sani ba na son kuna nisa da ni. Allah ya dawo min da ku lafiya. Sabon namba kuma. Waye wannan? Amma waye zai sake kira ai? Hello, wai dan Allah wace ce wannan ne? Sai faman kira na kike yi.
Watakan ke mai kunnen ƙashi. Dukkan shaidin da nake miki ba kya ji, so kike sai na illata ki?
Ga dukkan alamu wannan halin naki ne yasa ya rabu da ki. Ke ko kunya ba kya ji matan aure ta raba ki da saurayinki? Ko kunya ba kya ji?
Wow! Lallai kin yi baki. Lallai kin yi baki. Me ya baki ƙarfin gwiwa da har kike ɗaga min murya?
Wallahi na gaji da biye ma wannan sakarcin naku daga ke har shi. Wallahi na daina ɗaga muku ƙafa.
An zo wajen. Dama haka nake so, yanzu aka fara wasan. Kuma laifinki ne.
Tabdija. Wallahi ko ma laifin wane ne za mu gani.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba.
Bismillah.
Gaskiya kina ji da ni.
To ai kai din na musamman ne.
Bayan sai da aka gama wahalar da ni din.
To ai duk abu mai daraja sai an sha bakar wahala sannan ake samu. Ko ni din daraja ta bata kai bane?
A'a, ni ban faɗa ba. Ke ai tamkar zinariya ce. Samun ki sai mutum ya yi babbar sadaukarwa. To alhamdulillah, na gode Allah da ni tawa sadaukarwar na same ta cikin nasara.
To yanzu dai me ya rage?
Me ya rage kuwa? Mu yi aure kawai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba. Laifin waye na ‘ya'ya ko kwa iyaye? In an tantance waye ba zai gane ba. Wannan tsari samsam bai dace ba, me ke nuni waye bai gane ba. Hali ne in Allah bai hore ba, ko an samu rai bai huce ba. Tarbiya komai mai tushe ce, halayya abun wasu dai gado ce,